Waƙar gaskiya ta yi daɗi, ya zama labari.
Eh, labari ne nake badawa.
Tambaya ta gaba.
Na'am.
Wane mawaƙi kake mafarkin yau a ce kai kai mishi kiɗa ya buga waƙar shi da kiɗan ka?
Mawaƙi? Mutum ɗaya?
Eh. Ko suna da yawa?
Gaskiya suna da yawa.
To amma wanne ka fi mafarki?
A ce na masa kiɗa.
Eh, a ce yau kiɗan ka ne ya hau waƙan shi, suna tafiya tare. Kai ka mishi kiɗan, shi ya buga waƙa.
To mawaƙin da nake yin mafarkin na masa kiɗa, ai na yi mai kiɗa ba adadi ma.
Waye?
Suna da yawa, Isa Ayagi.
Shi kake dama?
Ƙwarai da gaske, na daɗe ina so na yi mai kiɗa, kuma wata rana da kanshi wata ran ya neme ni. To yanzu ban ma san iya adadin kiɗa wanda na yi mai ba.
Wace waƙa ce da an ji an san wannan kiɗan ka ne?
A waƙoƙin shi?
Eh.
Gaskiya suna da yawa. Amma dai waƙar da ta fi shuhura ita ce Fatan Alkhairi. Wata waƙar shi da ya yi ta Fatan Alkhairi da Isa Ayagi, ƙwarai da gaske.
Za ka iya tuna yadda waƙan take?
Eh, zan iya tuna yadda waƙa take. Ga wasu na fatan alkhairi, wasu ko na fatan sharri. Ya haƙuri maƙiya da masoya, wata rana sai labari. Eh, haka waƙan yake.
Wasu na kuka, wasu na san
Wasu na ƙwarai da ke ma kin miki hakan kenan, exactly.
Waƙan tana da irin haka kamar tunatarwa da
Ƙwarai da gaske sosai yadda ya kamata.
Shin ka taɓa samun matsala da wani mawaƙi ko kuma makiɗi da kake yin waƙa? Ba wanda ka taɓa samu?
Taɓa samun matsala da kowa ba ne a rayuwata tun da nake.
Kiɗan da Tambaya ta gaba, wace waƙa ce ta baka wahala amma bayan ka kammala sai kuma ta yi shura kowa ya san ta?
Akwai Amsa.
Sunan waƙar kenan?
Eh mana, saboda wannan waƙar aƙalla na canja mata kiɗa ya kai 20.
Kafin a samu wanda
Kafin ma in ji kawai ta yi yanda ni nake buƙata a ce ta yi mun. Wata waƙa ce, eh, Akwai Amsa, waƙa ta ce.
Kuma waƙar da To ko za ka ɗan yi rera mana kaɗan?
So ra'ayina ne kanki akwai amsa. Zuci ina za ta yi in ta jikin fasa. Haka waƙar take, eh, Akwai Amsa.
Eh, masha Allah.
Ƙwarai da gaske.
Ya kake ji da mutanen da suke comment idan har kai waƙa?
Shi ɗan adam dama baya iya wa duk mabiyansa gaba ɗaya.
Haka ne.
In kai yauwa wani ya yabe ka, wani ya zage ka, wani ma haka kawai don ya ɓata ma sai ka ga ya zage ka. So irin wannan kuma Ai ba wanda baya samu, ba ni kaɗai ba.
Kana samun irin wannan matsalan kenan?
Ko ba mawaƙi ba ma, in dai zaka zo kai posting a social media, haka kawai wani gashi dai kayi abin da ya kamata a yaba ma ɗin, amma shi sai ka ga sai ya zage ka zai ji daɗi.
Abin da ya kamata Haka ne, akwai su sosai. Yawwa, wasu suna ganin mawaƙa sun fi makiɗa kuɗi. Me gaskiyar magana?
Wannan ai abu ne a zahiri. Abu ne a zahiri. Tunda misali in za ki kawo sunayen mawaƙa aƙalla wanda aka sani, misali ko da guda uku ne, ba za ki ɗauko makaɗi ɗaya Yawwa, guda ɗaya wanda za ki ce za ki jona su wai alliance wai yana eh tare da su wai a kusan wai samun wani abu na duniya ko kuɗi ko something, ai ba haɗi ma.
Makiɗi, eh. Tare da su kuɗi haka.
Ko kaɗan ba za ka haɗa wai samun kuɗin.
Kenan mawaƙan su tunda su aka fi sani, makaɗa ba kowa ne ya san su ba.
Yawwa, ai abu ne Abu ne a bayyane wannan dama.
Wane makiɗi kake kwaikwayon kiɗan shi a arewa?
Nura Asharaf.
Sunan shi kenan.
Asharaf ba, ina son kiɗan shi ƙwarai da gaske.
Wane mawaƙi ne ka fi wahalan aiki, in za ka mishi aiki kana shan wahala kafin kiɗan ya zama ya yi daidai da waƙar shi?
Ya yi daidai? Wani mawaƙi ne, amma shi gaskiya ba mawaƙin wannan ba ne ba.
Hausa ba ne?
Eh, ba mawaƙin Hausa ba ne ba, ƙasida yake yi.
Ok, yabo.
Eh, ƙasida, eh, yabo yake yi gaskiya.
Kafin kiɗan ya hau ya tafi daidai.
Shi ne ya fi bani wahala a kiɗa. In dai zan masa kiɗa.
Dole za ka sha wahala.
Ƙwarai da gaske.
Wane mawaƙi ne wanda kake son ya zamana ka mishi kiɗa waƙan shi kowa ya san ta, ta fita, ta yi suna amma kuma ba ta yi ba?
In na fahimci tambayar ki, wane kamar mawaƙi ne wanda idan na yi mai aiki ina so in ji aikin ya yi suna ko?
Eh, amma kuma eh, waƙan ta Eh.
A kiɗan ya tashi ba, amma kuma ba ta tafiya. So to da yawa gaskiya ni ina da ra'ayin ba mutum ɗaya ba. Ina so duk wanda ya zo gurina in na yi mai aiki, kawai in ji waƙar ta tafi.
Ya zamana waƙan ya yi. Ok.
Ƙwarai da gaske.
Wasu mutane suna son su ji an kira su da suna DJ. Shin dan su yi suna a gurin jama'a? Shin kai ne wani ya sama ko kuma kai ka sa wa kanka da kanka?
Eh, wannan sunan samun shi aka yi. Dan hasali ma ko wannan interview ɗin da muke yi, wanda ya samun sunan in ya kalla na san zai yi dariya. Saboda na yi matuƙar yaƙi da wannan sunan fa.
Lokacin da ka kafa
Ƙwarai da gaske, tun a hankali ina yin kiɗa ana ce min, ya fara ce min DJ, ina dan Allah ba na son sunan nan, ka daina gaya min.
To sai gashi yanzu ta kai da kawo, in ba dijan ka ce ba, in za ka zo ka karaɗa Kurna ko area mu kana Mustapha Musti, ba wanda zai gane in baka ce DJ ba.
Ba za a Amma kana cewa Mustapha DJ.
To ƙwarai da gaske.
Gane. Ka taɓa tunanin ka bar kiɗa ko waƙa gaba ɗaya?
Sosai ma, kullum ma ina wannan tunanin, ba na taɓa yi ba ne.
To me dalilin ka to?
Saboda abu ne na lokaci. In yau ana yi da kai, alhamdulillah, gobe sai ka ga ba da kai ake yi ba. So ya kamata ma a ce duk wanda yake harka, in dai na lokaci ne, ko ba ni kaɗai ba, ka dinga tunanin wata rana za ka iya, ko da kai baka bar shin ba, to zai baka. To kafin ya bakan, kai ya kamata ka bar shi. Wannan shine dalili na.
Wani ne ya fi ɓata ma lokaci, ka yi kiɗa ko kuma ka yi mixing?
Mixing ya fi ɓata min rai. Saboda kiɗa in na zo na zauna shaf shaf ko nawa ne zan yi, amma gyarawa kuwa akwai wahala. Saboda wani zai ɗora ba yanda kai kake so ya ɗora ba. To za ka yi ƙoƙari ka gyara mai ne kuma yanda zai yi. Shine.
Yanzu wane mawaƙi kake so a ce kun yi waƙa tare?
Mun yi waƙa tare da shi? Mawaƙin da nake so a ce mun yi waƙa da shi a arewa.